Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran duniya daga BMR, wato Babbar Murya, amma farko sai na karanto kanin labaran. Za ku ji cewa Najeriya ta zama ta farko a Afirka a ƙarfin tattalin arziki a rahoton IMD. Tinubu ya ƙaddamar da shirin horar da matasa 5,000 kan mitar lantarki. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da janyewar akasarin sojojin Amurka. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji an fara shirye-shiryen jana'izar jagoran Iran a Tehran. Ga cikakkun labaran dalla-dalla tare da ni Abdulrahman Ashabu. Najeriya ta zama ƙasa ta farko a Afirka a fannin ƙarfin tattalin arziki a rahoton World Competitiveness Ranking na shekarar 2026 da cibiyar International Institute for Management Development (IMD) ta fitar. Rahoton ya tantance ƙasashe 70 bisa ƙarfin tattalin arziki, ingancin gwamnati, yanayin kasuwanci da kuma ababen more rayuwa. Najeriya ta samu maki 45.2 a fannin ƙarfin tattalin arziki, inda ta zo ta 55 a duniya, kuma ta zarce sauran ƙasashen Afirka da aka saka a cikin rahoton. Sai dai duk da wannan nasara, ƙasar ta sauka daga matsayi na 67 zuwa na 68 a jerin ƙasashe mafi ƙwarewa a duniya, inda ta samu maki 38.8. Rahoton ya danganta wannan koma baya da matsalolin ababen more rayuwa, ingancin gwamnati da kuma yanayin gudanar da harkokin kasuwanci. A ɓangaren ababen more rayuwa, Najeriya ta kasance ta ƙarshe a duniya, yayin da ta sauka a fannonin ingancin gwamnati da harkokin kasuwanci. Duk da haka, rahoton ya nuna cewa ƙasar ta yi fice wajen tafiyar da kuɗaɗen gwamnati da kuma manufofin haraji. Mutane 266 sun isa birnin Legas a safiyar Juma'a a wani sabon mataki na shirin gwamnatin Najeriya na kwashe 'yan ƙasarta daga Afirka ta Kudu. Hakan ya kawo adadin mutanen da aka dawo da su zuwa sama da 700 bayan tashin hankalin da ya biyo bayan zanga-zangar ƙyamar baƙi a cikin ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, Kimiebi Imomotimi Ebienfa, ya tabbatar wa BBC cewa jirgin ya sauka da ƙarfe 10:40 na safiya. Wannan shi ne jirgi na huɗu da ya dawo da 'yan Najeriya ƙarƙashin shirin, yayin da ake sa ran wasu jirage za su iso a ranakun 6 da 9 ga watan Yuli. Gwamnatin Najeriya ta kuma shawarci waɗanda aka dawo da su da su tantance kadarorinsu da suka bari a baya domin yiwuwar neman diyya daga gwamnatin Afirka ta Kudu. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da janyewar akasarin sojojin Amurka da aka tura ƙasar domin taimakawa wajen yaƙi da ta'addanci. Kakakin Rundunar Sojin Najeriya, Michael Onoja, ya ce matakin ba zai shafi ayyukan tsaro ba, yana mai jaddada cewa haɗin gwiwar musayar bayanan sirri tsakanin ƙasashen biyu zai ci gaba. Najeriya na fuskantar barazanar tsaro daga ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a sassa daban-daban na ƙasar. Tun daga watan Disambar bara, dakarun ƙasashen biyu sun gudanar da ayyukan haɗin gwiwa domin kai farmaki kan maɓoyar masu aikata laifuka. Shugaba Bola Tinubu ya sanar da ƙaddamar da wani shiri na horar da matasa 5,000 kan girkawa da gyaran motocin lantarki ƙarƙashin shirin Presidential Metering Initiative. Shirin mai suna The Power Post na da nufin samar da ayyukan yi, rage giɓin mitoci da kuma inganta samar da wutar lantarki a ƙasar. Shugaban ya ce mahalarta shirin za su samu horo da damar aiki a fannin lantarki, yayin da aka ware guraben musamman ga masu yi wa ƙasa hidima. Ya ƙara da cewa samar da mitoci za su taimaka wajen kawo ƙarshen tsarin ƙiyasta kuɗin wutar lantarki tare da kare haƙƙin masu amfani da ita. Tinubu ya umarci hukumomin da abin ya shafa da su fara aiwatar da shirin cikin kwanaki 30 masu zuwa. Babbar Kotun Tarayya da ke Maitama a Abuja ta bayar da umarnin ƙwace Naira miliyan 150 da ake alaƙantawa ɗan majalisar wakilai mai ci Nicholas Mutu zuwa hannun gwamnatin tarayya. Mai Shari'a J.O. Abdulmalik ne ya yanke hukuncin bayan amincewa da buƙatar da hukumar EFCC ta gabatar.
Kotun ta ce ba a gabatar da gamsasshun hujjojin da za su hana ƙwace kuɗin ba bayan wa'adin da aka bayar ga masu ruwa da tsaki ya ƙare. EFCC ta ce bincikenta ya danganta kuɗaɗen da zargin cin hanci yayin da Mutu ke shugabantar kwamitin Majalisar Wakilai kan Hukumar Raya Yankin Neja Delta. Bayan nazarin hujjojin ɓangarorin biyu, kotun ta amince da buƙatar EFCC tare da bayar da umarnin ƙwace kuɗin na dindindin. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Katsina ta ce ta ƙwato dabbobi 117 bayan da jami'an tsaro suka daƙile wani yunƙurin satar shanu a ƙaramar hukumar Charanchi. Kakakin rundunar DSP Abubakar Sadiq Aliyu ya ce an kai samamen ne bayan samun bayanan sirri cewa 'yan bindiga sun kai hari ƙauyukan Suburu da Billiri tare da kwashe dabbobi. Ya ce jami'an 'yan sanda da sojoji da jami'an Katsina State Community Watch Corps sun bi sahun maharan tare da tare hanyoyin gudunsu. A cewarsa, an yi musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindigar, lamarin da ya tilastawa maharan barin dabbobin da suka sace tare da tserewa. Rundunar kuma ta ce an ƙwato shanu 43 da tumaki 74, jimilla dabbobin 117. Gwamnatin Najeriya ta ce ta samu hukuncin ɗaurin masu laifukan ta'addanci 1,721 tun bayan fara shirin shari'o'in ta'addanci a watan Oktoban 2017. Daraktan harkokin shari'a na ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Zakari Mijinyawa ne ya bayyana hakan a Abuja. Ya ce an gudanar da matakai 10 na shari'o'in, inda aka kuma sallami waɗanda ba a samu isassun hujjoji a kansu ba. A cewarsa, matakai na tara da 10 da aka gudanar a shekarar 2026 sun samar da hukunci 865, wanda ya fi jimillar hukunci 856 da aka samu a matakai tara na baya. Hedikwatar tsaro ta kuma ce sojoji sun hallaka mayaƙa da 'yan bindiga 1,597 tare da ceto mutane 1,516 da aka yi garkuwa da su tsakanin Janairu da Yuni na bana. Sufeto Janar na 'Yan Sanda ya jaddada aniyar daƙile laifuffukan matasa. Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ƙaddamar da kundin bayanan nasarorin shirin Police Campaign Against Cultism and Other Vices. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, an ce kundin ya tattaro muhimman nasarori da ayyukan wayar da kai da shirin ya gudanar a faɗin ƙasar. Shirin na mayar da hankali ne wajen yaƙi da daba, shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, damfara ta yanar gizo da sauran munanan ɗabi'u tsakanin matasa. Sufeto Janar ɗin ya ce rundunar za ta ci gaba da ƙarfafa aikin hana aikata laifuka ta hanyar wayar da kai da haɗin gwiwa da al'umma. Labaran dai na zuwa muku ne daga nan BMR Hausa, wato Babbar Murya Rediyo. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye ta dandalin Zino ko kuma Radio Garden ko kuma a kafafen YouTube, Instagram, Facebook har ma da Twitter a TikTok a BMR Hausa. Yanzu kuma sai labaran ƙetare. An fara gudanar da tarurrukan jana'izar jagoran Iran a birnin Tehran tare da halartar manyan jami'ai da baƙi daga ƙasashe daban-daban. Daga cikin waɗanda suka isa Tehran akwai mataimakin shugaban babbar majalisar jami'ar China He Wei da shugaban ƙasar Tajikistan Emomali Rahmon. Haka kuma ana sa ran shugaban Turkmenistan da shugaban Iraki da shugaban yankin Kurdistan da Firaministan Armenia za su halarci jana'izar. An tsara ci gaba da tarurrukan jana'izar a Tehran da Qom, Iraki da kuma Mashhad a kwanaki masu zuwa. Saɓani ya sake ɓarkewa tsakanin Ghana da Afirka ta Kudu bayan mutuwar wani ɗan Ghana mai suna Bashiru Isaac a birnin Cape Town. Ghana ta ce an harbe mutumin ne yayin wata zanga-zangar adawa da zaman baƙi a ƙasar, tare da yin tir da abin da ta kira ƙaruwar ƙyamar baƙi. Sai dai gwamnatin Afirka ta Kudu ta musanta zargin, tana mai cewa babu wanda ya mutu a ranar zanga-zangar. Hukumomin Ghana sun dage kan matsayinsu, lamarin da ya ƙara dagula dangantakar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. Aƙalla mutane 30 ne suka mutu yayin wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai birnin Kyiv na Ukraine cikin daren Alhamis.
Shugaban gwamnatin sojin Kyiv, Tymur Tkachenko, ya ce mutane 91 sun jikkata sakamakon harin. Magajin garin birnin Vitali Klitschko ya bayyana harin a matsayin mafi muni da aka kai wa babban birnin ƙasar. An kai harin ne sa'o'i kaɗan bayan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin cewa Rasha na shirin ƙaddamar da wani sabon farmaki. Moscow ta ce ta kai harin ne kan wuraren masana'antar soji a matsayin martani ga hare-haren da ake kaiwa fararen hula a Rasha. Kakakin Kremlin Dmitry Peskov ya ce Rasha za ta ci gaba da matsawa gwamnatin Kyiv lamba har sai ta cimma manufofinta. Ƙarshen labaran kenan namu na wannan lokaci, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da BMR Hausa, wato Babbar Murya Rediyo, domin samun labarai masu ilmantarwa, ƙayatarwa, har ma da shirye-shirye masu gamsarwa. Mu huta lafiya.